الغريب غريب الشام.
Rayuwar duniya da ta lahira, da kuma neman sa'ada da rabauta na duniya da na lahira, da kuma nema wa al'umma annabi afuwa a cikin rayuwa, da kuma nema wa al'umma annabi mafita duniya da lahira. A wannan shine sirrin wannan zama, kuma cikin ikon Allah, Allah ya kadarta wannan zama. Waɗanda suka halarci wannan majalisi daga manyan malamai da mabiyansu, sa'annan za a yi addu'o'i, sa'annan akwai wata mota da aka ajiye, aka zauna a taro a nemi daga cikin malamai wani ce dukkanin wani mai tunani. Duk shekarunka a rayuwa, duk faɗin iliminka a rayuwa, idan ka zauna a duk ilimin addini sai ka ji abin da baka sani. Domin aikan Allah, kitabun lahi ba akwai shi a gidansa, amma idan ka kutsa cikin bibiyar wasu abubuwan sai ka ga Allah ya haskaka duk. Wannan zama da muke kamar yadda na bayani dangane da addu'o'i sakamakon wannan salatin annabi da aka yi. Shi salatin annabi alaihi salatu wassalam wa mana kitabun lahi, wato abu ne da ya haɗu guda biyu, ɗaya ake ce masa yana da afdaliya, ɗaya yana da maziya. Zancen Allah gaba yake da komai, shi ke da wannan afdaliya. Shi kuma maziya ta salatin annabi wata aba ce hasa da Allah yake bance ta domin ya nuna waye annabi alaihi salatu wassalam. Wani malami da muna zaune sai ke cewa duk mafi ƙarancin hankalin mai hankali yadda zai iya gane bambancin maziya da afdaliya, sai ce bisa ijma'i, bisa ittifaqi, kowa ya yarda ruwan sha da Allah yake kadarta rayuwa da ruwan sha, ya yarda ruwan sha ya fi komai. Yace amma tare da wannan afdaliya da Allah ya ba ruwan sha da sai an sha shi za a rayu, sai ce idan ka fita nemo shi za ka siya dan ka sha, ce sai ka samu jarka guda a ₦30. Ita shi kuma turare da za ka fesa a jikinka, shi kuma maziya aka bai turare kankani sai a ce ma 1000, amma kuma ruwan ya fi turaren amfani. Ruwan ya fi turaren amfani domin ba za ka sha turare ka rayu ba, kuma za ka iya rayuwa ba tare da turare ba, amma shi ruwa sai ka rayu da shi. Saboda haka ruwan nan shi ne ya fi shi yake da ɗauke da afabaliya. Amma ita kuma wannan maziya wata aba ce da Allah ta'ala yake banci wani abu da ke. Ina daga cikin maziyar salatin annabi alaihi salatu wassalam, aka ce annabawa mursalai daga cikinsu akwai waɗanda mursalan ma daga ciki har ulul azmi suna raja'i in an je taron alkiyama, aka ce za a yi wasu mumbura na haske, aka ce duk wanda ya bi wannan mumbarin hasken sai raja'i ina ma nasa ne. Aka ce Allah ta'ala ya tanadi waɗannan mumbarin haske don ma su yi wa annabi alaihi salatu wassalam salati. Wannan ita ce maziya, ka yi abin da Allah ya baka abin da in ka yi shi annabi in ya gani sai raja'in wannan abu. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah muna roƙonka da rabonmu da shi, kuma ka yarda annabi ya yarda da mu ya karɓe mu. Domin annabi alaihi salatu wassalam, mabuta hankali suka ce ba haɗuwa da annabi ba ne abinci, ka haɗu da annabi ya karɓe ka. Babu musifa a rayuwa ka haɗu da annabi ya kore ka. In annabi ya kore ka wallahi ba mai karɓar ka. Nasi ko ya tabbatar a waɗanda ma za a ba su takarda a ce a tafi da su wuta, annabi ya karɓi takardar a ce a kai su aljanna. To in annabi ya kore ka kuma wa zai, billahi allazi Allah ba zai karɓe ka ba. Ba ruwan Allah da kai. Shi ko yana da ruwa da kai annabi, in Allah ya fushi da kai, ba fitar ruwa za a alkiyama ba, Allah ya fushin da bai taɓa ba. Allah ya ki sauraron kowa. Ije yi sujada ice ba ranar ta bace, nemi aima ran da Allah zai ce ba mai mulki sai yau sai ni, duk Allah ya gama furucin da zai yi. Amma saboda ya tanadi ranar dan annabi alaihi salatu wassalam, sai ba shi ranar, ita ce mafitar. Saboda haka muna gode Allah ta'ala da ya ba mu da a wani wannan zama da aka fara shi za a yi addu'a.
Fatan mu Allah ta'ala cikin falalarsa da rahamarsa ya karɓa abin da ya tara. Saboda haka ina roƙon su da Maryam da a ɗau wannan shafi na fara yin addu'o'in nan bisa yadda aka ce a nemi ɗaiɗai malamai, wannan addu'a, wannan addu'a. In an kammala sai da kwari ya cika da addu'a. Shi ba kuma da ya zo daga Aljazair, a muna neman da a gabato da shi, shi ma ya kasance tare da mu. Kuma muna da taron ƴan uwa daga Nijar, ƴan uwanmu na Nijar su ma suna hanya. In Allah ya kaddara kar mu tashi sun zo, walillahi alhamdu, haka ne a sun ƙara su ma. Alhamdulillah.
Wannan babban shugaba na Sidi Fari, Allah ka ƙara lafiya, Allah inganta lafiya, duk alheri Allah ya jawo shi, abin duk da yake abin ƙi Allah ya kawo da shi. Falaki da Nasi.
Bismillah.
Dukkan ƙasar nan tamu Allah ya sanya mata albarka. Duk fitintunun da za su zo Allah kai mana magani domin girman shugaban halitta, domin girman duk abin da aka yi wa annabi. In Allah ya yarda nan gaba ba abin da zai samu sai alheri. Duk waɗannan fitintunu Allah ya yarda sun zo Kano, in
Amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taya jagoranci, Allah ya shiga lamarin, musamman Allah kwantar da hankulan shugaban ƙasa da jama'a ƙasa, Allah ka taimaka, Allah ka shiga lamarin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil shafi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.
Allah ya ji kanmu da rahamarsa, iyayenmu, kakanninmu da malamanmu baki ɗaya Allah musu rahama. Yaran nan namu na musulmai baki ɗaya Allah ya kaddara musu kyakkyawar shiriya, Allah ya kaddara musu kyakkyawar shiriya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Bismillah.
Ɗaukaka taron, Allah ya mutunta taron, abinda aka zauna don shi Allah ya tabbatar da jahi annabi da alƙur'ani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa alihi wa ala ma برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Fatiha da izaja. Allah ya ƙara shi da bar lafiya. Allah ya ba shi tsawon rai. Allah dan manzon Allah, Allah ya kare shi daga dukkan abin ƙi. Allah mu kuma ya ƙara mana soyayyarsa da biyayya. Allah ya ƙara masa lafiya. Fatiha da salatul fati.
Alaja, Alaisi, ya himma. Kai, kai.
Ina zuwa.
Yayi. Yayi. To, addu'a ina taƙaita. Na Ghazali.
اللهم أحصنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ولا تضع لنا يا رب في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عدوا إلا أخذت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
قل هو الله. آية الكرسي. Marasa lafiya mu da ƴan uwan mu a gidajen Allah ba su lafiya, Allah ka taimaka musu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya inganta lafiya, Allah ya inganta lafiyar mu, dukkan marasa lafiya Allah ba mu lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka ikon da'a da ita. Salatul Fatihi biyu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
Ya da 11 saka mana.
Yaqub.
اللهم يا من خلق السماوات والأرض ومعاد هذا في قراءة عليك المؤمنين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا السابق لحج نوره ورحمة للعالمين ظهوره، اللهم لا نعمتك ورحمتك ورحمتك صلاة تستحق الأرواح بالحج، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم. ذلك صلاة تركينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتكفينا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وسل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل الأمر وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وجميع الخواتيم وتقرب به الجميع وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Ba mu damar yin sa, kuma Allah ta'ala ya kasance tare da mu. Allah ya cire dukkanin wani tsatsa da dafi da dukkanin abin da yake iya yake sa shamaki a cikin karɓa addu'a. Allah ya raba mu da shi. Allah ka sanya mu cikin bayinka waɗanda in sun roƙe ka ke amsawa dan alfarman manzon Allah. Domin wannan salati da aka zauna aka yi ga annabinka alaihi salatu wassalam, annabin da ka fifita shi Ka tara taron duniya da lahira, ka aiko shi, kace shine shugaba, kuma ka shugabantar da shi a taron alkiyama, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kamar yadda ne magana za a addu'a, alhamdulillah an yi. Wanda zai hada wannan addu'a shine Khalifa Imam Abdulkarim Magili, sarkin sharifan Kano, Ali Sharif Abbas Adam, kuma yana tare da mu. Kafin ya haɗa wannan addu'a ya kammala, tare da mu ba'arin yan uwa sun san bakinmu da suka zo, ba'ari kuma yau suka gansu. A tare da mu akwai Bihaj Muhammad. Bihaj Muhammad ina ɗaya daga cikin masu riƙe da tutar yaɗa da'awar da Imam bin Abdulkarim Magili ya yi a cikin duniya, da bin bibiyar duk inda wani sairi yake da wata matafiya ta Imamu Magili, da kuma ƙoƙarin dafa mata da kaita inda duk kamata a kaita. A wayannan kuma yan uwanmu da suke tare da mu, yan uwanmu ne da suka zo su kuma daga Nijar, su ma suna daga cikin zuriyar Imam Muhammad dan Abdulkarim Al-Magili. Saboda haka nake gabatar da su gare ku, kuma sun kasance a tare da mu domin mu yi wannan addu'a mu nemi yardar Allah. A cikin abin da muka tsara za a yi a wannan majalisi, akwai 'yan uwa daga cikin wannan gida, daga kuma waje. Ko da yaushe duk sanda ka zo ka taru, kakan girmama naka domin in ji daɗin irin hidimar da yake. Mun tsara za mu karrama wasu daga cikin 'yan uwa. Daga ciki akwai Sharif Yusuf, akwai Yusuf Ahlan, akwai ba'arin wasu 'yan uwa wajen mutum biyar. To amma lokacin da na je yanzu akan moto da bakin mu, sai na je na riski ayi abuwa, ayi uzuri ga 'yan uwa cewa certificate ɗin da aka tsara za a bayar na girmamawa su na mutum biyu ne a ajiye a gurin. To an ta neman ya za aka ce to ma'aji baya ne, saboda haka ai uzuri, amma duk wanda da nasa za a girmama shi, da akwai certificate ɗinsa za a bashi. Na riski na mutum biyu, daga ciki akwai na Bihad Muhammad, akwai kuma na Abdulkarim Almagili, waɗanda za a ba su wannan certificate. Amma kafin a ba da wannan certificate ga Sidi Fari, zan ba shi ya bayar. Ina Muhammad Kazabi? Ngo certificate ɗin nan. Ya kamata, a'a, tukunna a saurare ni. Ya kamata ka karanta ko da yaushe duk sanda za ka ba da abu, kowa ya san me ka bayar kuma me ka rubuta, shine hikima. Ina so ka karanta min abin da ke cikin wannan certificate din, dan kai ma ya san da ke cikin wannan. Saboda haka ka karanto, a yi bayanin me yake ciki, sannan mu gabatar da shi ga waɗanda aka tsara wannan ta mu'assasa ta Imam Muhammad Abdulkarim Magili za ta wannan ishrafi, kuma sarkin sharifai shi zai ba da wannan certificate. Malam, bismillah. Karanta za.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بعد، الحمد لله رب العالمين. مؤسسة الشيخ الإمام محمد بن عبد الكريم المجيلي التلمساني الجزائري العالمية. Foundation na Sheikh Imam Muhammad bin ɗan Abdulkarim Almigili, mutumin Tilmisana, ɗan ƙasar Jazair, wanda wannan ƙungiya take al'alamiya, ita ce za ta ba da wannan certificate. Sai sannan a ƙasa aka ce biɗa'ati takrim wa taqdir, a shaida ko kati wanda yake na girmamawa da kuma ƙaddarawa ga wanda za a bawa wannan certificate. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ce ila as-sayyid al-fadil Dahat Muhammad Al-Jazairi PDG, zuwa ga shugaba wanda yake mafifici mai falala, wanda ake kiran shi da Dahaj Muhammad Aljazairi, mutumin garin Jazair, PDG, kuma a matsayin shi ne President Director General na Jazair. Kusan shi ne yake shugabantar ambassadors na Afirka a can garin Jazair. Ce yasurul mu'assasatul madhkuratu a'lahu an tuqaddima ila hadratika hadhihi albidaqa. Yana mutuƙar farantawa wannan mu'assasa abar wadda aka ambace ta a farkon wannan takarda, an tuqaddima ila hadratika, ta miƙa maka Hadhihi al-bitaqa, wannan kati na girmamawa, i'tirafan, dan bayyanawa wa taqdiran, da girmamawa, lima taqumu bihi, na daga abin da ka tsaya da shi, min tawsiqil alaqa, na ƙulla alaqa, wa tawdidiha, da kuma ƙarfafa ta, baina zuriyati Sheikh al-Allama Muhammad bin Abdul Karim al-Maghili al-Jazairi, da ƙulla alaƙa tsakanin zuriyar Sheikh Muhammad ɗan Abdulkarim al-Maghili al-Jazairi al-muntashira, wacce ta yaɗu, fi ba'd duwal, cikin sashin waɗannan dauloli, Jazair, kwai Jazair, kwai Nijar, kwai Nigeria, kwai Ghana, Cameroon, Sierra Leone. Wa tahwil hadhihi al-mu'assasa, da kuma foundation da yana na iya Najeriya ne, to kuma bayan zuwan wannan bawan Allah ya yi iya ƙoƙarin shi gurin foundation ɗin ya zama na duniya baki ɗaya, da zai game duk inda zuri'ar Shehu Magili take, da kuma yin da'awa zuwa ga abin da Imam Muhammad dan Abdulkarim Magili da'awa kansa. Min Nigeria, minan Nigeria, daga canza ta daga ta tashi daga cewar ta Najeriya ce ila al'alamiya, ta koma ta duniya ce. Arraja'u, abin da ake fata, mawasalatu sayr, ci gaba da wannan tafiya, fi amanillah, cikin amincin Ubangiji. Fa jazakallahu khairal jaza, Allah ima sakamako mafi alkhairin sakamako. Sai kuma sa hannu na shugaban wannan mu'assasa, Sharif Abdulkarim Sharif Ali Almigili, da kuma sa hannun sakataren wannan mu'assasa, ga su a jikin takardun.
Certificate da za mu karrama ba'arin 'yan uwa da shi. Kamar yadda na faɗa, akwai masani wanda rubutunsa iya da yawa da daɗewa a wannan ƙasa tamu, shine Professor Adam Ilori. Yana daga cikin wanda muka ƙudurin niyyar za a sharrafa shi a cikin wannan majalisi. A haka kuma akwai, kamar yadda na faɗa, barin 'yan uwa wanda dai sai dai su haƙuri, a tunda da akwai certificate ɗinsu zai fito a basu. A kafin gabatar da abin magana ga wakili ya gabatar da shi ga sarkin sharifai domin girmama ga wannan baki namu, zan nemi ɗan uwa Yaqub Salih daga Nijar, ba Yaqub Sa'id, da ice mana wani abu kasantuwarsa a wannan tare da mu a wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na zo, mun zo daga ɗan uwanku na Nijar.
ارفع الصوت.
أبناء أحفاد عبد الكريم المغيلي. Mun zo don mu kawo gaisuwa a wajen 'yan uwanmu na nan Kano, Abna Abdulkarim Al-Maghili. Mun kawo gaisuwa mu sosai, sannan kuma mun zo da sunan 'yan uwanmu na Nijar. Mun zo kuma da sunan 'yan uwanmu na Nijar domin mu samu falala wannan rana. Wannan rana mai kyau, ranar farin ciki, za mu haɗu da 'yan uwanmu Abna Abdulkarim Al-Maghili don mu samu mu gaisa da su, mu kawo gaisuwar mu kuma ga sarki, mai girma sarki, kuma mu samu wannan ranar da farin ciki mai kyau, mu samu addu'a ranar.
Ya bayyana saƙonsa na kasantuwarsa a wannan guri da neman tabarruki cikin addu'ar da aka zauna domin ta, da kuma ganawa fuska da fuska da 'yan uwa bisa wakilcin 'yan uwansu da suke can Nijar. Saboda haka muna roƙon Allah cikin falalarsa da rahamarsa, inda ya kawo su lafiya, Allah ya mai da su lafiya, kuma Allah ya ba mu ladan ziyartar juna, Allah ya sa mu musharaka cikin ladan dan alfarma annabi. A mai girma sarkin sharifai Ali Sharif Abbas, a wannan takarda ta Bihaj Muhammad Aljazairi ita ce wacce aka tanada ishrafan lahu, za a gabatar da ita gare shi domin girmamawa.
Certificate kuma aka yi ishrafan li Alhaj Muhammad Aljazairi, wanda aka yi shi domin kasantuwarsa gudunmuwa da yake bayarwa a cikin wannan gida na Hazrat Imam bin Abdulkarim Al-Magili a qaddasallahu sirrahu. A jazakallahu biya hasan. A na biyu mun ba da su, na ce a ba da su dai zama sample domin duk wanda ya fito a gabatar da shi ga mai shi. Bai kamata a yi taron a tashi ba a ba da ba. A yanzu muna ɗauke da na Sharif Alhaj Abdulkarim Sharif Ali Saleh Almagili, shi ma zan gabatar da shi ga Sidi Kwari don ya ba shi wannan ishrafin lahu. Bismillah.
Tafi ta can. Ka ɓoye hannun gaisawar. Yawwa. Masha Allah.
Alhamdulillah, ina gayyata Yusuf Alami tsallako su gaisa da Sidi Fari, domin ina daga cikin wanda aka tsara ba wannan certificate din, kuma Allah bai fito wannan shi ba. Mun nemi kuma wakili daga wanda zai zo daga can Ilori, wanda zai karɓi na Adam Ilori, kuma shi ma uzuri bai sa ya zo ba. Amma dai wannan mun yi shi ne ishrafan domin idan abin ya fito a gabatar da shi game shi. A Malam Yusuf, tsallako ku gaisa ku musaba da Sidi Fari ta ishrafan gare ka. A babban dalilin da ya sa muka sa a sa Yusuf Ahalan a cikin wannan, ko da yaushe Allah ta'ala yake cewa babu sakamakon alhairi sai alkhairi. A duk wanda ya yarda zai ba da lokacinsa, ya nemi abin da ya nema na duniyarsa ya ɗauka ya baka, ya ba da lokacinsa, yadda shi miji ne gare ka, to fi ma labudda wanda yi maka alhairi kai masa alhairi. Saboda haka ya zama wajibi mu girmama Shehu Yusuf saboda kasantuwarsa daidai ba da lokacinsa da abin da yake tare da shi bisa cicciɓa da ya haɗa wannan unguwa. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah, daga cikin nukudodin da muka zauna za mu gabatar a wannan muhalli, a kusan mun gabatar da guda biyu, wacce take cikin nufin Allah ba mu san me Allah yake nufi ba, domin shi Allah ta'ala baya yin abu haka kawai. Allah bai taɓa yin abin da ba hikima ba. A wanda muka kaddara zuwansa zai zo ya gabatar mana da ɗan jawabai shine Malam Muhtar, ma Allah bai kashi ba, to ba mu san me Allah yake nufi ba. Kuma sa'an nan wanda muka gaice shi ma domin ya gabatar mana da ba'arin fassarar Dalailul Khairat, shi ma Allah bai kashi ba. Muna fata Allah ta'ala ya haɗa mu da mu da su a cikin ladan wannan majalisi da muka yi, kuma ya karɓa addu'o'in da aka gabatar albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, za mu nemi sarkin sharifai cika wannan taro da addu'a. To amma kafin ba shi addu'a, an yi uzuri a gaya mun kamar yadda aka karanta certificate ɗin da yake hannun Bihaj ya sha bamban da wanda aka ba Abdulkarim, kuma suna so saƙon da yake ciki ya isa ga al'umma. Saboda haka zan bayar da mai karanta nan kai ya wuce minti ɗaya, an ya wuce zan
Certificate kamar yadda wancan ya gabata. Bayan an ambaci sunan mu'assasa, an kuma ce biɗaƙa ta girmamawa da ƙaddarawa ga abin da wanda za a ba wannan certificate yake yi. To bismillah, aka ce ila Sharif Alhaji Abdulkarim Sharif Ali Saleh Almagili, zuwa ga Alhaji Sharif Abdulkarim ɗan Sharif Sali ɗan Sharif Ali ɗan Sharif Saleh Almagili. Ce wannan mu'assasa tana matuƙar farin ciki miƙa ma wannan kati na girmamawa don bayyanawa da kuma girmamawa ga abin da kake yi na raya abin da zamanto ya samu rauni na sanayya tsakanin 'yan uwa, min at-ta'aruf min ihya'i man darasa min at-ta'aruf al-akhawi bayna ahfad al-Sheikh Muhammad bin Abdul Karim al-Migili al-Jazairi al-Jazairiyin wan Nigeriyin, na raya abin da ya zamanto ya yi rauni ko ma ya zama kamar babu shi na sanare 'yan uwa tsakanin Jikokin Sheikh Muhammad dan Abdulkarim al-Magili wanda suke na Jazair da Nigeria da Niger. Wa rabtul alaqa bainahum, da kuma ƙulla alaƙa tsakanin waɗannan zuriya wadda take ta mutum ɗaya. Bil idafa, ƙari ga haka, ila ma taqumu bi, da kuma abin da ake ƙoƙarin yi min tawsiqi habl rahim, ƙulla ƙara ƙarfafa igiyar zumunci tsakanin ahfad a Sheikh Muhammad bin Abdulkarim al-Magili an Najeriya waɗanda suke mazauna Najeriya. Bidaka tana cewa shi Sharif Abdulkarim yana iya ƙoƙarin shi gurin ƙara ƙarfafa zumunci da raya shi, wa badlin nafsi wan nafis, da ba da ransa da dukiyarsa, fi daf'i ajalati tatawwur hadhihi zuriya, gurin iza ci gaban wannan zuriya ta Imam Magili da take a Najeriya, wanda wannan abu ne da kusan yake wajibi a kanmu, dukkanin wanda yake da wani iko ko ta wacce fuska ne zamanto ya saka gugansa gurin neman wannan albarka, gurin ɗaga wannan gida. Domin idan muka duba abin da bincike ya bamu, duk zuriyar Shehu Magili da take a sassanin duniya, kusan zuriyar Zauren Tudu tana daga cikin zuriyar da take da asar na Imam Muhammad dan Abdulkarim al-Magili. Sai dai kuma mu ne muke mafi koma baya gurin abin da ike na shahara ayyukan Muhammad dan Abdulkarim al-Magili a ƙasarmu. Wannan kuma ba zai samu ba sai kowannenmu ya tsaya da jininsa da dukiyarsa da lokacinsa ya ba da shi gurin isar da wannan aiki, wanda akwai mu'assasa da da iya Najeriya ce kaɗai, amma yanzu ta koma ta duniya baki ɗaya. To kowannen mu sai ya yi iya ƙoƙarin shi gurin ba da gudunmawa ta abin da Allah ya sare mishi da jikinsa ko da aljihunsa ko da tunaninsa gurin shahara wannan abu da wannan aiki da kakan nan namu ya zo yi shi a wannan ƙasa da kuma sassanin Afirka baki ɗaya. Sai wasu ayi fi tahqiqi zalik, kuma har yau dai shi Sharif Abdulkarim yana iya ƙoƙarinsa ya kai ya kawo gurin tabbatar da wannan aiki. Sai abin da ake fata shine daga gare shi muwasalatu sayyir, a ci gaba da tafiya kan wannan abu da aka yi kansa fi amanillah, cikin amincin Ubangiji. Fa jazakallahu khairal jaza, Allah isaka ma mafi alkhairin sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wannan shine takaitaccen jawabi da ke ɗauke da wannan certificate. A gurguje, saboda aiwa al'umma uzuri da malamanmu, kasantuwar wannan muhalli, wannan zama dole a sarraha mutane. Zan gabatar da abin magana ga Sidi Fari ya tofa albarkacin bakinsa, sa'an nan ya hattama mana wannan majalisi da addu'a, kuma mu shiga riga Annabi alaihi salatu wassalam kan Allah ta'ala ya cika duk abin da aka roƙa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah ya kara annabi wasila.
Amin.
Da farila jijanna.
Amin.
Abdulkadir, Allah ya kara masa karama. Dubai da auliya duk Allah ya kara masa karama. Mu kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Walidanmu, walidan walidanmu, Allah ya sa su gama lafiya. Shehi Abdulkarim Mandiri, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama. Dukkan bukatunmu na alheri Allah ka san su ka biya saboda annabi. Kafin ce wani abu, ya kamata mu yi wata 'yar magana da 'yan uwa don mu fahimci juna, don mu dinga tafi da abubuwan namu kamar yadda ya kamata. Ba wani abu ba ne, dukkan waɗanda 'yan uwa suke da buƙatar za su je Algeria, musamman da waɗanda suke tafiyar da waɗanda ba sa tafiyar, to yanzu na san duk za su himmantu a kan tafiyar. Kowa zai ga ina so ije ya ga 'yan uwansa. To amma fa wajibi ne
Mutum idan zai tafi sai ya biyo ta nan, in ya biyo ta nan wajenmu ya faɗi cewar zai tafi, ko da shi kaɗai zai tafi, ko da su biyu za su tafi, sai a zo a tabbatarwa da shugaba. In an tabbatar masa za a tafi, to shi kenan, falillahi alhamdu. Mu kuma za mu isa musu ga 'yan uwanmu nan suna tafi, za su zo wajen mu. Saboda haka dan kada mu samu wani kuskure na irin zamanmu na rayuwa, shine dalilin faɗar wannan magana, dan kan mu samu kuskure a irin zamanmu na rayuwa. Saboda haka ina kiran 'yan uwa gaba ɗaya su duba Allah, su duba annabi, kuma tsayi da amana, kuma tsayi da gaskiya, mu tafi akan ƙadamin da muke kai na alheri, kar mu tafi akan abin da ba daidai ba ne. Wannan shine saƙon da nake so in bayar. Bayan haka kuma za mu yi addu'a, Ubangiji yadda ya kawo mana su lafiya, to Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ya sake haɗa fuskokinmu da su saboda manzo Allah. Mu ma da ba mu da ikon zuwa, to in ya yarda sai mu je, dan yardar tasa ce. In yardar tasa ce, in Allah ya yarda zuwan namu ba wahala ba ne, sai Allah ya kai mu lafiya kuma ya dawo da mu lafiya. Saboda haka dai alhamdulillahi muna yi wa 'yan uwa mutuƙar ƙoƙari na farin ciki ga wannan al'amari da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Wannan bawan Allah kuma Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Ya gina abubuwa waɗanda suke masu kyau, waɗanda za su taimakawa unguwar, da za su taimakawa duk sharifan da suke cikin wannan birni. Saboda haka babu abin da za mu yi masa sai addu'a. Allah ya taimaka masa, Allah ya jagora a kan lamarinsa. Alhamdulillahi, kun ga ga waɗannan ga su kusa suke da mu, ga mu ga su, ba su san mu ba, mu san su ba, sai a dalilinsa. Ba su san mu ba, ba mu san su ba, to ga su kusa suke da mu. To amma duk irin wayannan abubuwa za su yi ta bullowa, za su yi ta bullowa. Sababin me? Sababin saduwanmu da shi. Ya nunnuna, ya farfada ko ina. Yawwa, to saboda haka ko da wani lokaci za mu iya ganin baki sun zo, in sun zo sai mu karbe su, yan uwanmu ne. Saboda haka alhamdulillah muna yi wa Allah godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya tabbatar mana da alheri saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yi wa annabi salati 10. Karanta kul huwallahu uku. Kusurin unguwa, maza da mata, yara da manya, wanda suka gabata zuwa alkiyama, Allah ya gafarta musu. Karanta kul huwallahu. Maza da mata, yara da ƙanana, duniya duk inda suke, inda suka gabata Allah ya ji kansu. Masu ran da mu da su, Allah ya haɗa fuskokin mu. Ƙara kul huwallahu. Ummatul muslimina min awwal al-khalqi ila akhir al-khalqi. Allahumma aghfir warham.
Amin.
ولا معوجا يا الله إلا شفيته وعافيته، ولا مسافرا يا الله إلا هديته، ولا غائبا يا الله إلا رددته، ولا عدوا يا الله إلا أخذته، ولا مريضا ولا فقيرا يا الله إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أسعد ما ولد
Ni za ka fara miƙowa.
ولم يولد. إلهي بحرمة وأبيه وجده وبنيه وأمه وأبيه نجني من الغم الذي أنا فيه يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
Alhamdulillah.
يا الله يا الله يا الله.
Ya ba mu shi ma wata shawara wacce take tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, cewar su ma in za su zo ya kamata a biyo ta hannun waɗannan bayan Allah su zo da wani shaida cewa daga can suke, wanda shi ma kaga ya yi daidai da abin da sun kamar ya faɗa. Daga nan an karɓa, daga can ma a karɓo, don ya zama to abin ya inganta. Saboda haka a nema Allah ya mai da kowa gida lafiya saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.